Ɗan wasa Ousmane Dembele zai buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wasa na biyu da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. A wani furci da ya kocin ƙungiyar ya bayyana cewa Dembele ya yi atisaye tare da tawagar ƙungiyarmu na tsawon kwanaki 2 a jere. Don haka zai kasance a shirye domin ya taka leda a wasan. Luis Enrique ne ya sanar da hakan. A nan kuma, bayan ta kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta kasance a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai guda biyu a cikin shekaru 3 da suka gabata. Godiya ga Simone Inzaghi, wanda ya taimaka wa ƙungiyar wajen kai ta wasan ƙarshe guda biyu a cikin guda uku da suka gabata. Haka zalika, Inzaghi ya lashe wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan gasar Serie A da Coppa Italia da kuma Super Copas guda biyu kawo yanzu a aikin horarwarsa a ƙungiyar ta Inter Milan. A wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa yana matuƙar alfahari da tawagar ƙungiyarsa saboda 'yan wasansa sun bayar da komai a wasan da ƙungiyar ta Barcelona ta fice a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a hannun Inter Milan. Ya ƙara da cewa kuma haka wasa yake, yanzu dai mun fice a gasar ta cin kofin zakaran nahiyar Turai, amma za mu sake jarrabawa a shekara mai zuwa. Za mu koyi darasi daga wannan gasar. Koyo yana ƙara sawa ka sake samun ci gaba, in ji koci Hansi Flick. Ya ƙara da cewa za mu sake dawowa da ƙarfinmu a kakar wasa mai zuwa wajen hamayya, wajen ƙoƙarin ganin lashe gasar. Wani rahoto ya bayyana cewa mai tsaron raga Andre Onana ya nemi wakilinsa da ya nemo masa kulab a ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana son sabon gola wanda zai zama mata lamba ɗaya bayan Onana ya tafi, kamar yadda ɗan jarida Santi GFM ya bayyana. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin ci gaba da yin dabarun ɗaukar fitattun 'yan wasa a matsayin kyauta. An bayyana cewa ɗan wasa na gaba da ƙungiyar ta Real Madrid za ta iya neman ɗauka shine Ibrahim Konate na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a shekarar 2026 lokacin da kwantiraginsa zai ƙare, in ji jaridar Marca.